Ƙanin Mijina, littafi na biyu, littafin Maman Shirin. A littafi na ɗaya dai kun ji inda muka kwana, to za mu ci gaba. Ta miƙe kai tsaye ta yi ɗakin su, ta je ta kwanta. Ikon Allah kenan, ita wallahi ko a dacen abin da ya sanya ta, abin da ya sa ta sanya shi cikin ranta, wallahi ba saboda komai bane, tana jin wasu abu game da shi, amma yanzu abin da ya sa ba ta son shi saboda ba ta son auren zumunci, kuma ba shi ne ba ta so ba, don auren wahala ne a faɗarta. Ita ta iya ta yi rantsuwa ba za ta auri mai kuɗi ba kamar yadda mafi akasarin 'yan uwanta suke yi. Din ya ji haushin kansa ba kaɗan ba sosai da ya ce ba zai bayyana soyayyar da yake yi wa Zuhura ba, amma a yanzu abin ya ci tura saboda yadda ya ga tana rawar kafa da Jafar. Ya yi aniyar sanar da ita ta rabu da Jafar, zai rabu da ita. Sai ya ga haka ba zai yiwu ba, idan ya ce zai tilasta Zuhura za ta raina shi. Ya ci alwashin samunta ne su yi magana saboda shi kaɗai san yadda yake son Zuhura a zuciyarsa. Misalin ƙarfe 4:30 sun fito kwalliya suka ci. Yana tsaye a babban falon gida, Zuhura kuwa ta yi kyau sosai, sanye take da shadda yar ubansu, doguwar riga ne an yi aikin sama, ta sanya takalmi wadda ya dace da shaddarta da kuma handbag ɗinta, komai dai nata yayi matching. Anti Amarya ta ce, "A'a, ina zuwa haka ne?" Samira ta ce, "Anti, shine ko gayya babu, sai dai kawai mu gani ana yi ana kashe kala." Din ya watsa mata harara, babu shiri ta za baki ta shiru ta bar falon. Hajiya Bilkisu ta ce, "Ina za ku?" Ya ce, "Babba ne ya ce na kai ta shopping. Akwai wani abin nan abin da ba ku da shi ne a taho muku da shi?" Ta ce, "A'a, ya dai mu ce a dawo lafiya." Suka kai kofan bakin fita, suna zuwa wata motar babba suka shiga. Ita kanta Zuhura bata taɓa hawa wannan motan ba saboda sai babba za shi fita can wani waje na daban yake zuwa. Ita ta zauna a mazaunin direba ta ja suka fice. Zuciyar Din cike take da farin ciki mara misaltuwa don jin sa yake tamkar sabon ango daren farko, auren farko kuma. Ta juyo ta dube shi, "Ya Dan, ina muka nufa?" Ya ce, "Ina kike so ki je ki shopping ɗin ki?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni ko ina muka je ya mini." Ya ce, "To yanzu dai mu je gidan Abba." Ta ɗan noke, "Ni fa yadin ba na son zuwa gidan." Ya ce, "Yawwa, dama ina so in tambaye ki saboda me?" Ta ɗan gimtsa fuska ta ce, "Ba komai." Ce, "Sai na faɗa masa wallahi." Ta ce, "Ni fa haka kawai ba na son zuwa, don Allah kada ka faɗa wa Abba, kaga ba zai ji daɗi ba." Ta ɗauke kan motar zuwa hanyar gidan, suna tafi abin sha'awa suna hira har suka isa gate ɗin. Sun isa motor park na gidan, sun yi parking, sai ga Abba ma daidai lokacin ya iso. Ganin Din ne ya sa Abba ko ƙofar motar ma bai rufe ba, ya taho gare su yana faɗin, "Shi kuma shi ne na ganka haka?" Ya fashe da dariya, "To ya za a yi?" Husna ta rufe musu motar yayin da Zuhura ta fito suna murmushi. Lokaci ɗaya kuwa Husna na faɗin, "Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, mu ƙarisa ciki." Zuhura ta ce, "Oh, ki ce mun kusa dukan gurbi mana." Ta yi murmushi, "Ai Lubna tana nan, mu je can ki ganta, tana nan gurin Hajiya kakarmu. Jiya ta dawo daga Indiya, an mata aikin idonta." "Allah sarki, da fatan dai aikin ya yi kyau." Ta ce, "An yi sa'a ƙwarai, aiki ya yi kyau." Suka karisa, yan biyu suka kwaso da gudu suna "Oyoyo Abba, oyoyo Umma, oyoyo Abba." Yaran nan suna da kyau ƙwarai da gaske. Zuhura kuwa sarkin son yara, ta rungume su, suka dube ta gaba ɗaya sama da ƙasa, ba su santa ba. Ta ce, "Sunana Anti Zuhura." Suka dubi juna. Alhussein ya ce, "Haba Alhassan, ka santa?" Cikin muryar yara suke magana. Ya ce, "Ina, a'a, ni ban canta ba. Uncle Shirim ya ce mu daina kula wadda ba mu sani ba, ba ruwanmu." Suka gudu daga wajenta suka nufi ummansu, ta rungume su ta ce, "Ina Firdausi da Abbakar?" Suka ce, "Uncle Sudes ya fita da su a kan lifan ɗinsa, sun tafi yawo, za su so sweet." Ta gyaɗa kai ta ce, "Kun gaida anti?" Suka kalli juna, "Ai ba mu santa ba." Ta ɗan sha kunu ta murtuƙe ta ce, "Sai kun santa za ku gaishe ta dan gidanku." "Kai umma, ke baki sani ba, ai gaida wadda baka sani ba, kana gaida shi sai ya tafi da kai." Ya shafi kansa ya ce, "Gashi kuwa kai na je tsada." Zuhura da Husna suka fashe da dariya yayin da Alhassan ya ce, "Ta aina zai fi tsada ma." Ta dube su ta ce, "To maza ku je ku ce da momi na dawo." Suka fita da gudu, daidai lokacin ne suka isa falon. Husna ta iya saukar baki, nan da nan ta cika musu waje da snack snack iri-iri da lemo. Lubna ta shigo suka gaisa, ta ce, "Odin, yaushe rabonka daga gidan nan?" In In kar ma na yi da ba dan kar na yi ƙarya ba ma, tun ranar dinan bikin mu rabonka daga gidan nan. Ya ce, na kalle ko amma ba na samun ki. Sun ɗan jima suna hira, daga ƙarshe suka yi musu sallama suka fito. Wannan karon dai Din shi ke jan motar. Suka isa Jifatu Store, suka shiga suka yi sayayya sosai, don har 'yan uwanta sai da ta sayo wa kowace man shafawa, ya biya suka fito. Daf magariba ya yi fakin ɗin motar, ta yunkura da niyyar za ta fita, ya sanya security ya ce, baki ji ba? Ta juyo ta dube shi, ya ce, ina son mu yi wata magana da ke. Ta gyara zamanta ta dube shi, tana mai da duk wani al'amuranta ga Yadin da muhimmanci, saboda shi mutum ne mai tsanani da zuhudu, ya haɗa halayya na adalin mutum. Daga ganin tsarinsa da takunsa ka san mutum ne wanda ya san kansa, ya san darajar duk wani ɗan adam. Ta nutsu sosai, suka kalli juna na 'yan saƙonni, ta ce, ya Din, ina jin ka. Ya saki murmushi mai ƙayatarwa wadda yake daɗa masa kyau. Zuhura, lokaci yayi da ya kamata mu daina zolayar junanmu, lokaci yayi da za mu fito fili mu nuna wa iyayenmu mun aminta da junanmu. Tsoro, firgita, razana, tashin hankali, damuwa, matsala duk ta shige su lokaci ɗaya. Din ya dube ta sosai, ya zuba mata ido yana duban sakewar da ta yin nan. Ya ce, Zuhura, tsakaninmu da ke babu rufi, Allah kaɗai Allah ya sani. Tun ina ƙarami, tun ban san menene so ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa min sanki da ƙaunarki a zuciyata, wadda babu mahalukin da bai san haka ba a cikin gidan nan namu. Babba ne ya tambaye ni ra'ayina akan ki, nace ba mu gama magana da ke ba, dole ne sai mun gama. To Zuhura, menene ra'ayinki a kaina? Ki fito fili ki sanar da ni gaskiya a kaina. Soyayya gaskiya ce, dan na jima ina son ki, ina son fidda ke daga zuciyata, amma abin ya gagara. Ta yi shiru tana kallon sa, can ta sunkuyar da kai da sanyin jiki cikin motar. Duk da sanyin AC da ke motar nan, amma Zuhura gumi take haɗa. Ita kanta ba za ta iya duban idon Yadin da duk tsaurin idonta da rashin kunyanta ta ce ba ta son sa ba, gaskiya ba za ta iya ba. Ita kam ko za a kashe ta ba za ta yi auren zumunci ba, don ba ta ga amfaninsa ba, kuma ba za ta iya ce ba ta son sa ba. Lallai kam ina za ta kai son da take yi wa Jafar kuma taɓi, wallahi ita ba za ta taɓa yarda da auren Yadin ba. Ya dube ta ya ce, baki ce komai ba, ta kasa koda tare ne, shikenan, ki je ki tunani, ki yi shawara, ina jin ra'ayinki, dan ni dan uwanki ne, ina son ki dawoma cikin farin ciki, ba zan so ki shiga damuwa ba. Ya buɗe mata mota, hawaye yana zuba daga idanunta kawai ta ji, saboda ta sani ta ɗauko wa kanta dala babu gammo, kuma ta sani sarai mahaifiyar Yadin ita ce star a cikin matan gidan nan, haka Din ɗin ma shine star a cikin ya'ya, kowa ya gani ya san da haka. Haka ta shiga gida jiki a sabule tamkar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Allah ya taimake ta babu kowa a falo, duk sun shiga yin sallah. Ta shige ɗaki ta shiga ta ɗauro alwala, ita ma ta fito ta bi sallar jam'i, raka'a ɗaya ta samu ma ta idar. Tana dawowa falo ta shiga ta gaida Hajiya, ta ce sun dawo. Ta ce to sannun ku da dawowa. Sumayya tana ɓoye ta ce, oyoyo Zuhura, me kika kawo mana? Sai na yi muku tsaraba, sai ku je ku duba, ai kowa ya san nasa. Suka miƙe suna faɗin, sai matar yaya Din, sai matar yaya Din, Allah ya bar ku tare, Allah ya bar ku tare. Lallai kam ba amin ba, ba amin ba, abin da take faɗa a zuciyarta kenan, saboda ƙuna da zafi da yake mata ta kasa ma bacci saboda maganganun Yadin da yake mata yawo a tsakiyar kanta. Ji take tamkar a yanzu Yadin ɗin yake faɗa mata maganganun. To yanzu menene abin yi? Ya zama dole ne ta taka wa abin nan birki tun kan ya kai kunnen babba. A hankali ta miƙe ta je ta ɗauro alwala, ta yi raka'a biyu. Addu'a ta ɗaya ita ce Allah ya ba ta Jafar ta kowane hali ne, domin ita ji take Jafar shine rayuwarta. Ita tana ji za ta iya ɓatawa da kowa don farantawa Jafar. Ita kam addu'ar ta Allah ya mallaka mata Jafar kawai. Da safe ma har da azumi ta tashi da shi domin akan buƙatar nan Allah ya bata Jafar. Ta fito daga lecture ita da Basira. Basira ta ce, Zuhura, wai me ke damun ki ne naga kin rage walwalan nan naki? Ta ce, ba wani abu ba ne, kin san rayuwa kawai sai a hankali. Ta dubi Basira ta ci gaba da cewa, wai watanni nawa ne rage mana mu gama makarantar nan? Ta ce, wata 3 mana. Ta ɗan gimtsa fuska ta ce, kin sani Basira, ina da damuwa.
Ta ce, ni na sani Zuhura, ina ganin ki na gane kina da damuwa, to menene matsalar ki? Ta kama hannun Basira ta ce, zo mu je mu yi magana a hanya. Sun taho sun ɗau hanya suka haɗu da Jafar. Ya yi matuƙar kyau, sanye yake da farar shadda, takalman nan nasa fari ne, sun ya wani sanyi ya zirci zuciyar Zuhura. Ta murmusa, shi ma ya mayar mata da martani. Ta ce, ina zuwa. Ya ce, zan tafi gida ne. Ta bar Basira ta isa. Ina zuwa kenan? Ya ce, zan tafi gida ne. Ta ce, to mu je na aje ka mana. A'a, ki je abinki, kin ga dan ina ganin wani abokina ne. Ta kalle shi ta ɗan ɓata rai ta ce, wai me yasa kake mini haka ne? Duk sanda na ce zan ajiye ka sai ka ki amincewa, saboda me kake min haka? Gaskiya bana jin daɗi, haushi nake ji. Baya son ɓacin ranta ko kaɗan, ya ɗan birbirce ce, sorry my love, to ki yi haƙuri mu je. Suka jera gwanin sha'awa, ita kanta Basira ta ji sun burge ta ba kaɗan ba. Ita take jan motarta, yana gefenta, Basira na baya. Ta dube shi ta ce, ya inna? Ayya, inna ba ta nan ma, ai ta je can garin mu Garko. Dama ko yan can ne? Ya ce, eh, ban taɓa gaya miki ba ko? Ta dube shi ta ce, wai me yasa baka son kawo mini ziyara ne? Gabansa ne ya faɗi, ya dube ta a nitse ya ce, ina ganin daraja ta ba ta kayyata ki ba. Kin san Hausawa sun ce kowace ƙwarya da abokin burminta. Ta ɗan juyo ta dube shi yayin da ta mai da hankalinta kan tuƙin da take yi, ta yi murmushi kawai ta ce, Jafar, in tambaye ka mana. Ina fatan za ka bani amsa tsakaninka da Allah. Ya ce, insha Allahu. Ta ce, wa ya halicce ka? Ya ce, Allah mana. To wa ya halicci mawadaci da kuma matalauci? Ya ce, Allah. Kana da yaƙinin za ka kai gobe? Ce, a'a. Ka san me za ka zama gobe? Ban sani ba. Ta murmusa sannan ta ci gaba da cewa, Jafar, kana so na? Ya rinƙa murmushi, ya fidda murmushin da ya fidda asalin kyawunsa. Zuhura, wannan wace irin tambaya ce? Amsa kawai nake buƙata daga gare ka. Ce, Zuhura, ina son ki son da ba zan iya misaltawa ba, domin ni kaina ina jin tsoron yadda nake son ki. Ina miki mugun so, son ki ya mini mugun kamo, ba zan iya gaya miki adadin so da ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata ba. Ta ce, to idan har kana so na, kana ƙaunata yadda kake faɗa, wani buri kake da shi a kaina? Ya ce, a ke ma kin san burina ba zai wuce mu zamo ma'aurata ba ta yadda za mu rayu a inuwa ɗaya. Ta ce, to ta wace hanya ya kamata ka bi domin burinmu ya cika? Hanyar ita ce mu roƙi Allah. Ka roƙi Allah ya bani kai, ni ma in roƙi Allah ya bani kai. Sai ya mallaka mana junanmu, dan na san babu mai mallaka mana kowa, mai mallaka mana juna sai Allah. Good, ta faɗi haka. To ina so ka rinƙa zuwa gidanmu zance, sannan kuma ka roƙi Allah domin shi zai mallaka maka komai na rayuwa. Daidai lokacin ne ta iso ƙofar gidansu ta tsaya, sun jima suna hiransu, kai sun ma manta da wata halitta wai ita Basira. Sun jima sannan ya fita ya ce ta yi jiransa jibi zai zo saboda zai tafi Garko shi da ƙaninsa. Yana fita ta ɗan juyo ta dubi Basira ta ce, ya aka yi ne ƙawalliyar roman zaɓa? Ai sai ki dawo gaba. Ta ce, a'a, bar ni a nan kawai, na fi jin daɗin zama a nan. Ta ce, wallahi baki isa in zama direban ki ba, in za ki dawo ki dawo kawai. Basira ta tashi ba yadda za ta yi ta dawo gaba. Ta ce, sai da Jafar ya tafi za ki tuno da ni? Ta ce, no ƙawata, ba za ki gane ba ne, kar ki damu, kar ki ga na yi haka, wallahi kin san ina son Jafar ne fiye da yadda nake son kaina, ba zan iya ƙayyade ƙaunar Jafar a cikin zuciyata ba. Basira ta kalle ta, ta kasa furta mata komai a gare ta don ji ta kamar ta rufe ta da shegen duka. Babu wacce ta ƙara yi wa wata magana daga cikin har suka isa gida. Su Zuhura sun isa, suna fitowa yana farfajiyar gidan yana shafa wayo Allah, yana ta Safa da Marwa don ya hango lokacin da Jafar ya shiga motar kafin ya ƙariso sun tafi. Ya yi mamakin daɗewar da suka yi bata zo gida ba. To ina suka je? Ganin su tare da Basira ne ya ɗan rage jin zafinsa. Basira ta ƙarisa inda yake ta ce, Basira ta ƙariso inda yake ta ce, ya ɗin, barka da hutawa. Ya dube ta ce, ina son magana da ke. Ita kuwa Zuhura ganin sa a haka ne ya sa ta rashin jin daɗi, don Allah ya sani tana son sa, tana so ta gan shi cikin walwala da farin ciki. A yanzu ta kalli ƙwayar idonsa ta gano zallan ɓacin rai, gaban ta ya bada wani irin ras ras, ta ja ta tsaya. Ya dube ta ce, da ke? Ta ce, lafiya yadin? A'a, in tsaya ina ji. Ai to ka ci gaba da magana mana. To ai ba da ke zan yi magana ba, sai ki je, ban neme ki ba, ki je abinki.
Ta kalle shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta juya, zuciyarta na suya, kai tsaye ɗakinsu ta nufa. Basira ta yi tsuru-tsuru ta ce, "Yadin, lafiya?" Ta ce, "Babu matsala, ina so in san daga ina kuke." Ce, "Daga makaranta mana." Ce, "Ki ji tsoron Allah, na ga san da kuka ɗauko Jafar kuka fita daga makaranta. Ina so in san daga ina kuke." Ta ce, "Gida muka kai shi." Shine cinyewa a gurinku ko kuma taku wayewar kenan? To a ganin ku tsarin ku bai yi ba, bai kamata a ce ku kuke bin namiji ba, shi ya kamata ya bi ku. Tunda nake ban taɓa ganin Jafar a gidan nan ba. Ni lamarinsa yana bani tsoro. Matsayinki na aminiyar Zuhura, bai kamata a ce kin kasa fahimtar da ita so yana so ya makantar da ita haka ba. Ke ma kin makance ne dan ta makance? Aminci ɗaya ne, Basira, ki fahimtar da ita gaskiya, ki fahimtar da ita Allah na kallon ki. Amfanin amini ko aboki a duniyan nan, idan ya ga abokinsa zai faɗa rami, ya nuna masa ramin. Idan kin kasa ganewa, to shikenan. Idan ta kasa ganewa, sai ki duk dabarar da zaki don kar ku rufe dukanku. Ya juya ya tafi ya bar Basira da hawaye yana bin fuskanta. Wato ita a yanzu ‘yan uwan Zuhura na zarginta bayan tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin ta ganar da ita abin da ake nuna mata. A tsakiyar gado ta same ta ta haɗa kai da gwiwa. Shigowar Basira ne yasa ta dube ta, ta ce, Me ya ce miki? Dan Allah faɗa min." Ta zauna gefenta ta ce, "La Basira, kuka kike yi? Me ya miki?" Ta ce, "Zuhura, yau ina so mu yi magana da ke, mu daina ruɗar junanmu da Allah, mu faɗa wa mu gaskiya. Me ke tsakaninki da yanki?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Amma dai kin san dai ina son Jafar ko? Wallahi duk duniya idan za su haɗu don su raba ni da Jafar, ba za su iya ba. In ma ya sa kike yi mini magana akan Jafar ne, to ɓata bakin ki zaki, domin ina son sa, rabuwa da shi ba zai yiwu ba." Ta zuba mata ido tana kallon ta kawai ta ce, "Ni zan wuce gida, gobe za mu haɗu." Ta yi saurin miƙewa ta ce, "Ai mun fasa zuwa unguwar ma." "Na fasa," ta faɗi haka a fusace. Zuhura ta ce, "Ƙawata kenan, fushi kika yi? Yanzu zan yi fushi akan ma abin da kika zaɓa wa rayuwarki. Ni na isa na hana ki? Shikenan, to zo ki ji." Ta ja hannunta ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, ina son Jafar da yawa, zan iya mallaka masa komai da na mallaka, zan iya bashi raina in yana buƙata." Basira ta yi tsumu domin abin ya mata yawa. Zuhura ta yi nisa, ba za ta ji kira ba, kashi ‘yan uwanta suna zarginta. "Don Allah mu bar maganan," in ji Basira. A falon Baffa yana zaune yana cin abinci. Dini ya shigo, murmushi kawai ya ce, "Malam Dini." Ya ce, "Babba, sannu." Ya ce, "An gaya maka ina kiran ka ne?" Dini ya ce, "An gaya min, shi yasa na ce bari in zo tun da kana gida." Babba ya ce, "Dama ina son ganin ka ne, ina son in san yaushe za ka gama karatu saboda batun aikinka." Ya ɗan gyara zama ya ce, "Babba, ai na kammala, saura sati 4." Ya ce, "To ka ce komai ya zo daidai da batun auren. Za ka bar Zuhura kenan ta yi aiki ko kuma yaya? Ina ga in dama na sama mata aiki ne a leadership, kana ra'ayi ta yi aiki ko kowa yaya?" Ya ce, "Babba, zan bar ta ta yi aiki mana." "Yauwa Din, to Allah ya tabbatar mana da alheri. Amin summa amin." Tana zaune kan dressing mirror tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. A wayarta da take gefe ta ɗauki ihu ta ɗauka, ganin yadin ne ta ɗauka ta ce, "Yaya na na am." Ya ji sanyi har cikin ransa ya ce, "Ki fito, ina jiran ki." Ta ce, "To, ina zuwa." Ta faɗi haka ta sake feshe jikinta da wani shegen turare, ta fito tana taku a hankali, ta same shi a zaune a ƙasan bishiyar ko kashu. Ta ja kujera ta zauna, ƙamshin turarukansu ne suka haɗu suka ba da wani irin cool ƙamshi mai daɗi. Ta ɗan kashe murya ta gaishe shi, ya amsa a gajiye. Ya ajiye jaridar da ke hannunsa, ya ɗan tattara, ya ɗan guntun murmushi, ya ajiye hankalinsa waje ɗaya. "Zuhura, ina son mu yi magana da ke ta fahimtar juna, saboda kin san yadda Babba yake haɗin zumunci a gidan nan. To ina so in samu soyayyarki, dan ke nake so, ba wai wata ba, kuma shawari nake so mu yi. Ina son mu fahimci juna ne da ke, ba zan matsa miki ba. In ba kya so ki aure ni, ki faɗa mini, saboda ba zan zauna da wacce ba ta so na ba, ba zan samu nutsuwa da ke ba in har ba kya so na. Na fi so in samu soyayyar ki.
Kar ki cuce ni, kar ki min ƙarya, ma'ana ki fito fili ki sanar da ni gaskiyar lamari, shi nake so, saboda bana so na ƙware ki. Son da nake miki ba zai sa na ƙware ki ba, ba zai bar ni in cutar da ke ba. Ki fito fili ki sanar da ni domin Baffa ya soma magana kan lamarin auren mu. Gabanta ya faɗi ta ce, ban gane nufin ka ba. Ya ce, kin sani sarai ina son ki, kuma na fito fili na sanar da ke, amma baki sanar da ni komai ba. Haka ne yadin, ina son ka, ina ƙaunar ka, duk cikin zuri'ar mu babu wadda nake so kamar kai. Wallahi yadin, na tsani auren zumunci ne, ba na son auren zumunci, ba na so. Hakan ne ya sa ni na yakice ka daga zuciyata, amma ba dan ba na so ba. Da a ce auren ni da kai ba mu haɗa jini ba, wallahi to ba ni da miji a duniya sai kai, amma yanzu ba zan iya auren ka ba saboda kai jini na ne, shine kawai matsalar. Ban ji a lokacin idan za a tsaga jikin Dini za a ga jini saboda girgiza. Zuhuran da yake so kamar ransa, yarinyar da yake gani ita ce rayuwarsa, ita take faɗa masa haka. Lallai da sake kuwa ba kaɗan ba. Ya dube ta, idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Kai zaka ce irin sun yi taruwar jinin nan ne. Ya ce, tashi ki je abinki, tunda baki so na ki je kawai. Ta sa masa kuka ta ce, yadin, ina son ka, ba zan iya auren ka ba ne kawai. Ina son ka, ba zan iya auren ka ba. Ka fahimce ni, domin kai kaɗai ne zaka iya fahimtar da Abba. Ina so ka fahimtar da shi ya gane ni Zuhura da son ka ya damɓare a zuciyata. Ya daka mata tsawa ya ce, ki je abinki, ba na son jin kalaman bakinki domin sun na mini ciwo. Ba zan iya sauraren ki ba tun da ba kya so na. Ke da na damƙa wa ƙaunata faɗa min kike yi? To ki faɗa min macen da za ta so ni dan Allah. Zuhura, tashi ki je, kalamanki suna min ciwo. Ta miƙe jiki babu ƙwari haka ta fita, yayin da ya bi ta da kallo yana fidda wani zazzafan numfashi. Ya shiga ɗakin sa ya rinƙa jin jiri na ɗibar sa. Lallai Zuhura ta ba shi mamaki, amma zai zuba mata ido ya ga inda ta sanya gaba. Misalin ƙarfe 10:30 na safe, Zuhura har ɗakin yarin ta same shi a kwance kan doguwar kujera. Ta zauna kan kafet dab da shi ta ce, Yadin, na zo gurinka ne, jiya na kasa bacci saboda yadda na ganka a wani hali. Ba na son damuwarka, ba na son ɓacin ranka, in dai akan maganar aurenmu ne. In shi zai faranta maka rai, na amince zan aure ka, ba na son ɓacin ranka. Ya ɗan yi murmushi ya tashi zaune ce, kar ki damu ƙanwata, dama kin damu da damuwa ta haka ne? Ta gyaɗa kai. Saboda mai ba kya son auren zumunci? Saboda an ce ba mu auren bare mu, kuma in mun auri bare ma to sai hamshakin attajirin mai kuɗi. Ni kuma Zuhura ina so in fita zakka a cikin ku, na fi son in je waje in samu miji kuma ba mai kuɗi ba kamar yadda ake faɗa, na aure shi. Kina da wadda kike so ne? Ta gyaɗa kai. Ina son Jafar, shi nake so na aura. Ya ɗan yi murmushi, shi Jafar ɗin kin yi maganan aure da shi ne? Ta girgiza kai, ba mu yi ba. Kina ganin yanzu idan aka ce Jafar ya fito ya aure ki zai iya bugun ƙirji ya fito? Ta gyaɗa kai. Ya ce, shi kenan Zuhura, na fi son farin cikin ki akan nawa. Ina son in tabbatar miki da ni cikakken masoyinki ne. In dai maganar aure ne, ni da ke ta rushe. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, na gode. Tun daga wannan ranar Din ya daina farin ciki, ba shi da walwala saboda ya rasa burinsa, ya rasa masoyiyarsa, don shi kaɗai ya san yadda yake santa. Sai kuma Allah da ya halicce sa ya komai nasa cikin sanyi. Wannan canji nasa ne yasa har 'yan gidan suka soma ganewa, domin ya sake kwata-kwata. Da farko hajiyansa ta yi tsammani ko canjin yanayi ne baya jin daɗinsa, amma kuma sai ta kula abin gaba yake da ɗaya. Saboda haka da safe da ya zo gaida ta, ta ce, ya daidai ne? Ya gyaɗa mata kai kawai. Ya dube ta, ta ce, wai ko lafiyar ka kwana biyu? Lafiya, me kika gani hajiya? Ta ce, ya ba ne, duk da cewar dama can ba wata faɗa kake yi ba, amma ai kowa idan ya dubi fuskanka ya san kana tare da damuwa. Ce, hajiya, ba ni da matsala ba ni da matsala. Ta ce, tsakaninku da Zuhura ne ko? Ta tambaya. Ya dube ta ya ce, tsakaninmu babu matsala. Ta ce, ka tabbata? Domin Surayya ta tsegunta mini Zuhura tana da wadda take so. Idan hakan ne ya sanya ka damuwa, ka sa a ranka Zuhura ta zama taka. Haba hajiya, idan har ta ce ba ta so na, ya za a yi na aure macen da ba ta so na? Kawai dai hajiya ki manta da zancen kawai. Yanzu ta gano damuwar ɗan nata. Din ya kunno kan motarsa sai ya ga Jafar a bakin gate ɗin gidansu. Mai gadi ya hana shi shiga. Suka gaisa, ya ce shi ya shigo. Yana shigowa ya ringa raba ido saboda yadda ya ga haɗuwar gidan yasa ya sake yankewa a ransa, ya san ya rasa Zuhura. Din Da kansa ya kira ta a waya, ta yi kamar ba za ta ɗauka ba, ta ɗauka, ya ce, "Ki fito, kina da baƙo." Wannan Jafar ɗin ne. Ta ce, "Ga ta nan fitowa." Ta sake gyarawa. Samira kuwa ta zumbura baki ta ce, "Wai ke a yanzu zuwa zaki? A gaskiya Zuhura, kina son saka rayuwarki a fushin an baffa. Sanin kanki ne fa, baffa yana faɗa mana mu kiyaye fushinsa, bai iya fushi ba. Shikenan sai na cuci kaina bayan ni ce mai zaman auren." Ta fice tana jin nishaɗi. A yau shine zuwan Jafar na farko gidansu. Kafin ta iso, kayan motsa baki sun iso, sai da aka shaƙe wani ƙaton faranti. Din yana hangen su, zuciyarsa ta kama ƙuna, yana jin ina ma shi Zuhura ke so. Tabbas da sai yayi ajiyar ya jiyar da ita daɗi. Yana kallon ta ta zauna cikin sakin fuska, farin ciki mara misaltuwa a fuskanta ya bayyana. Ya juya ya shige ɗakinsa. Zuhura ita da Jafar zaune suke cikin farin ciki da jin daɗi, babu mai farin ciki kamar su. Hiransu suke yi duk akan jarabawarsu da suke yi ta kammala karatu ne. Oh, Allah ya taimake su, Allah ya taimaka muna karɓar result ɗin nan mu samu aiki. Ya langabar da kai ya ce, "Kin san yadda aiki yake a Najeriya yanzu, sai a hankali." Har yanzu daga littafin Ƙanin Mijina, littafi na biyu. Allah dai ya sa result ɗin namu ya kyau kawai, ko babba ma ai zai sama maka aiki. Ya ji daɗi har cikin ransa. Muryar babba ne ta je ya ce, "Wace ce a nan Zuhura? Ke da waye? Wa kika gayyato? Me kuma kuke yi?" Ta yi tsuru tsuru, yau kam ta faru ta ƙare. Ƙwarjinin babba ne ya sa Jafar ya kasa magana, ya kasa kallon inda yake. Da ƙyar ya ja ƙafarsa ya gaida shi, ya amsa ya ce masa, "To ka tashi ka tafi, baka ganin dare yayi ne?" Sai yanzu ne suka san dare yayi. Ya juya ya fita yana ji a ransa ko zai sake shigowa gidan. Jikinta a mace ta shigo falo. Babba ya watsa mata kallon da bai taɓa yi mata ba, kallon da bata taɓa ga yayi ma wani ba bare ita yar lele. Ya ce, "Waye wannan?" Ta motsa baki, "Jafar ne, ɗan ajinmu ne a makaranta." Sai kuma aka ce ki gayyato min shi a cikin gida. Ta yi shiru. Da wani dalili ya zo gurinki? Ta yi tsuru, ta tsumu tana fargaba, sannan ta sani yadda take ji a zuciyarta, ko zai kashe ta, shi take so, shi za ta aura. Kawai dai ya zo ne. Ina so in sanar miki, idan baki sani ba ki sani, tuntuni na yi miki miji kamar yadda na yi wa ‘'yan uwanki, ba wani ba ne illa ɗan uwanki Zaharaddin. Ta dafe ƙirji, bakin ta ya furta, "Ni bana son sa." Babba ya dube ta sosai domin ya tabbatar daga bakinta maganan ya fito ko kuma yaya. "Ba kya son sa saboda me?" "Ni babba bana son auren zumuncin nan, shine kawai dalili, ba shine bana so ba." "Wato ke ‘'yan uwanki kike kyama ko? Jini na ne ba kya so? To wallahi Zuhura, ki sake tunani. In dai ni ne ubanki kuma ni na haife ki, na isa kuma na zaunar da ke na yi miki, to ya zama dole ki min biyayya. To shine zaɓi na. Dini shi nake so ki aura in dai har na isa da ke. Idan kuma ba haka ba, sai dai in sakayyar soyayyar da nake miki zaki nuna mini." Ya juya nufi ɗakinsa yana jin zafi a zuciyarsa, a ce ‘yar da ka haifa ta fito ƙuru-ƙuru ta faɗa maka ba ta son wadda za ka aura mata. Kai zamani, ina zaki da mu ne? Allah ya tsallakar da mu da kuma zuri'ar mu ga hatsarin zamani ta al'umma, ga hatsarin zamani da kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka. Ta shiga ɗaki ta tarar da ‘'yan uwanta sun yi tsumo-tsumo. "Yanzu ke Zuhura, suna rige-rigen haɗa baki, baki yi tunani ba kika iya fuskantar babba da wannan magana? Ki sani kamar yadda kike yar lelensa haka Dini yake. Yanzu ba za ki haƙura da farin cikin ki ba don kawai ki faranta wa babba? Haba Zuhura, ba halinki ba ne, ba haka halinki yake ba. Haɗuwanki da Jafar ne ya sake ki gaba ɗaya. Ki yi wa babba biyayya domin a yanzu ke shi kaɗai ya rage miki a duniyan nan. Wallahi kar ki yi babban nadama. Tana kuka ta ce, "Na ji, sai dai ba zan iya ba. Ina ji zuciyata ba za ta iya ba. Ina ji a zuciyata idan har aka haɗa ni da wani ba Jafar ba, wallahi mutuwa kawai zan yi. Saboda haka batun in yi biyayya babu shi. Jafar kaɗai nake so kuma shi zan aura. Babu mahalukin da ya sai hana ni auren Jafar sai wanda ya sanya min sansa da ƙaunarsa." Sumayya ta ce, "Shi ko shi kenan, tunda ba kya son sa, ai shi kenan sai ki kashe shi shi ma, dan kin samu zai rufa miki asiri. Shi ɗan dangi ne gaba da baya, in dangin uba sun ƙi, ai na uwa za su so. Sai ki faɗa min wadda bai da dangin uwa." "Dini ne ba na so, ba kuma zan aure shi ba. In dangin uwata kike so za ki gansu, za kuma ki sha mamaki. A banza, tun tashin mu ko kaza daga danginki ba mu taɓa gani daga dangin uwarki an ce naki ba ne.
To na ji, kuma na so abin ya zama, abin yana so ya zama cin mutunci ko? To bismillah. Ta faɗi haka cikin kuka. Samira ta ce, ki yi haƙuri, duk abin da bai kai nan ba, amma ina so ki yi tunani Zuhura, namiji butulu ne, ba shi da kirki ko kaɗan. Kada son ɗa namiji ya shiga tsakaninki da mahaifinki da kuma danginki, daga ƙarshe ya zama ya ci amanarki. Iyaye ba abin wasa ba ne, su suka haife ki. Ina zai ganki ma har ya so ki da ba su haife ki ba? Ki tuna fa, iyaye tun kina cikin ciki suke ɗawainiya da ke har kika zama mutum kika girma, da girman ki ya ganki ya so ki. Ki tuna irin san da babba yake miki saboda kasancewar ki marainiya kuma babu dangin mahaifiyarki a Najeriya kaf. Shin yanzu in suka juya miki baya, mu ma muka juya miki baya, wa kuma kike tunanin zai wa mahaifinki magana? Wa zai wa mahaifin magana? Wa zai masa biyayya har ma ya saurare ki? Jikinta ya yi mugun sanyi, ta juya tana gunjin kuka, tana jin babu wadda ya isa ya raba ta da Jafar. Banɗaki ta shiga ta yi alwala ta tada sallah. Daren wannan rana, daren wannan lokaci dai sai da ta ƙare shi wajen roƙon Allah ya mallaka mata Jafar. Kuskurenta na farko shine bata nemi zaɓin Allah ba idan da alkhairi, ita dai kawai Allah ya mallaka mata Jafar zaɓin ranta. Da safe idanunta duk sun koɗe, ta tashi bata karya ba saboda zuciyarta ba daɗi. Ta je ta ɗauki makullin mota, ta juya ta nufi motar moto park. A yau Zuhura babu wadda ta gaisar a cikin gidan nan saboda tana fushi da kowa. Ka ji sakarcin kowa, sakarci kuwa shine haka sai ta yi fushi da iyaye. Ta je ta buɗe mota, ta ji muryar babbanta yana magana da ita ta samansa. Ya ce, Zuhura, dawo min da makullin motata. Gabanta ya bada wani irin ras ras. Ta juyo ta je ta ajiye a inda ta ɗauka. Babu shiri ta hau sama don ta gaishe shi, ta ce, barka da safiya babba. Ya kalle ta ya ce, kin manta motar ta ubanki ce wadda kika nuna masa bai isa da ke ba? Har kika iya tashi cikin gidan nan zaki fita baki gaishe ni ba saboda na ce ba za ki auri wani ba? Ta sa masa kuka, ka yi haƙuri babba, na yi latti ne kuma ina da jarrabawa, shi yasa. Jarrabawa har tafi mahaifinki muhimmanci? Kar ki ƙara ɗauka min mota daga yau a cikin gidan nan in dai nawa ne. Daidai lokacin Dini ya shigo, kanta a ƙasa ta gaishe shi don kar ma ta yi laifi. Babba ya bani, babba ba ni kuɗin mota na tafi. Ya dubi Dini, ina za ka ne? Ba inda za ni, na zo na gaishe ka ne. To maza ka kai Zuhura makaranta, in lokacin ɗauko ta ya ka ɗauko ta. Ya juyo ya ce, ko akwai wani abu ne? Ta girgiza kai, kin kashe kuɗin naki? Na fuskanci kin fi kowa kashe kuɗi a gidan nan. Ta yunƙura ta tashi, sai mun dawo babba. Ya ce, Allah ya kiyaye. Suka tafi har inda motarsa take, ta shiga ya ja ta kau da kai. Ai ko lafiya kike? Me ke faruwa ne? Ta ce, lau nake, me ka gani? Gani na yi gaba ɗaya fuskanki da alamun damuwa, kuma na ga jiya ma wadda kike so ya kawo miki ziyara. Kin ga ya kamata a ce a yau kin fi kowa farin ciki a gidan nan. Ta sa fuskanta tafin hannunta ta yi masa banza. Shi kan bai san dalilin da ya sa yau aka ce ya kai ta makaranta ba, kuma ya ɗauko ta. Yana sauke ta wayarsa ta yi ƙara, ya ga hajiyarsa ce, ta ce maza ya zo tana neman sa. Ya juyo mota ya nufi gida. Tana tsaye tana jiran Basira ta fito daga jarabawa, amma shiru. Ta duba agogo, ta ɗan ta jima sosai. Ta ja tsaki. Jafar ya ƙaraso ce, madan ina Basira? Ta ce har yanzu bata fito ba. Ya sake kallon ƙwayar idon ta ya ce, na ji a jikina kina da damuwa, zuwa na gidanku ya janyo miki fushi da mahaifinki. Ta ɗan gyara zama, ya ci gaba da cewa, ki yi wa Allah ki sanar da ni gaskiyar lamari. Ta ce, kamar yaya? Ni fa ban gane nufinka ba. Ya ce, an yi miki miji a gidanku ko kuwa? Na fi so ki faɗa mini gaskiya, don an ce ba ku auren bare. Jiya a yadda na ga mahaifinki, na san babban mutum ne wadda babu wasa a lamarinsa, na san ban samu karɓuwa a gurinsa ba. Ya tsagaita sannan ya ɗora, Zuhura, ni mahaifina ba mai kuɗi ba ne, haka mahaifiyata kuma duk danginmu. Ke kuwa cikin gata cikin garin nan sunan mahaifinki babu inda bai je ba. Unguwarku ana sha'awar zuri'arku saboda yadda suke da zumunci ga ilimi. Na sani Dini yana son ki. Na yi mamaki da jiya ya shigar da ni gidanku. Ta dube shi, hana ka shiga aka yi? Ya ce, ina ganin ba zan ƙara zuwa gidanku ba. Ta ce, Jafar, Dini shine zaɓin iyayena, ni kuma kai ne zaɓin raina. Ta kaɗa kafaɗa ta ce, ni dai ina son, na sani ina son ka, ina ji a zuciyata babu mahalukin da zai raba ni da kai.
Kai ma ina so ka min wannan alƙawari Dini, duk rintsi da tsanani ba za ka ci amana ta ba. Ya yi shiru ya ce, Zuhura, ta yaya zan same ki? Ki sani ba ni da komai, asali na ni maraya ne, babu komai Jafar, ni na sani ina son ka, sai dai ina so ka sani ba na son yaudara. Ka faɗa min gaskiya, za ka aure ni? Ya ce, ki sani Zuhura, ina son ki, son so wadda ba zan iya kamanta shi ba, sai dai tun ran da na kamu da soyayyarki hankali na ƙi kwanciya. Na gama tunani na tsabban ga hanyar da zan bi in same ki ba, saboda ni ba ni da abin da zan aure ki da shi. Kin je kin ga gidanmu, kin ga inda nake, za ki iya zama a wannan gidan? Jafar kenan, a yadda nake jin son kan nan, wallahi ko a dokar daji ka kai ni ka ajiye ni zan zauna. Ya murmusa, ya ji daɗi sosai, ya sani soyayya ga jini ce, ya sani ƙauna haɗin Allah ne, amma idan ba haka ba ta yaya ma mai Dini za ta ce wadda take da miji kamar Dini ta ce za ta saurari Jafar, me za ta yi da shi? Ya zuba mata ido, ya sani idan in saka kaya ake faɗa Dini lamba ɗaya ne, to amma shi da suturarsu ba a wadace take ba ma, shi ba kuɗi ba, ya yadda Zuhura mai son sa da gaskiya. Ta dube shi ta ce, tunanin me kake? Ya ce, komai ma Zuhura, ya kamata mu samu lokaci mu yi magana, zan zo yau da yamma. Ta sake dubansa ta yi murmushi ta ce, yau bana gida, za mu fita. Ya ce, gobe zan shigo. Ta ce, ka bari mu haɗu ana. Ya ɗan yi murmushi, kina da matsala a gida tunda har ba kya so in zo. Ta sun koyar da kai, idanunta na duban ƙasa, ba ta so ransa ya ɓaci ne. Zura ya faɗi haka, na sani tun da Dini ya zama zaɓin iyayenki dole ne ba za ki so in zo ba. Haba Jafar, ka sani ina son ka, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Abin da nake so da kai shine ka riƙe mini amana ta, kada ka yaudare ni. Jikinta ya bata ana kallon ta, ta ɗago kawai ta hango yadin. Ta sake juyawa ta hango Basira a gefe. Ta kalli Jafar ta ce, sai jibi ko gobe, ba zan shigo yau ba. Ta ƙarisa inda Basira take ta ce, sannunki da ƙoƙari. Ta ci gaba da cewa, na jima ina sauraron ki. Namiji, wallahi ki bi a hankali. Ta kaɗa kai ta ce, kin yi kuskure tunda har kika ɗauki son ki gaba ɗaya kika nuna, kika ɗora kuma kika nuna masa ƙarara kina son shi, wallahi za ki sha wuya sosai. Wai ma tsaya in tambaye ki mana, a tunaninki kun dace da zama ne da juna? Ke kin dace da zama matar talaka? Ta dakawa Basira tsawa ta ce, dakata da Allah ya isa malama. Shi nake so, kar ki kawo min zancen banza, ki zuba mini ido. In kuma kin ga ba za ki iya ba, ki fita harkata, domin talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su. Ki yi duba ga 'yan yatsunki kaɗai za su zama misali a gare ki, ai ba ɗaya suke ba. Ita rayuwa wani wani wan wani ne, wani kuma ƙanin wani ne, saboda haka ita rayuwa ba a yi mata garaje. Kuma Hausawa sun ce baka san macito ba sai miya ta ƙare, don haka ki zuba min ido, ina son sa too much, ba ruwanki. Basira ta dube ta, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Ta sake shaƙa ta ce, kin fi son, kina son nufin Jafar ba alkhairi ba ne a gare ni? To ya ishe ki. Ni dai baki je haka a bakina ba malama, ni fa zaɓin Allah na nema miki, ko don so da ya makantar da idanunki kika kasa gane zaɓin Allah. Na kula kina neman sanya kanki ne cikin ruɗin so. Ki saita tunaninki, namiji ba za ki iya masa ba, kuma ba za ki taɓa nuna wa ɗa namiji tsantsar so ba, saboda namiji ɗan kunama ne. Ta yi dariya ta ce, zan ce mata dariyar zan iya ce mata ta yaƙe ne. Idan ya sanya ƙarinsa ya sakar miki, sai kin manta da wata alaƙa mai daɗi da kuka taɓa yi da shi. Namiji ba a ci masa alwashi. Kada son sai makantar da ke har ki abin da zai sa iyayenki su yi fushi da ke. Ni ƙawa ce a gare ki. Domin haka ni dai idan kin yarda da ni, ki rabu da Jafar. Za ki iya rabuwa da ni akan Jafar, saboda na san za ki iya sake wata ƙawa. Amma kada ki manta cewar ni Basira ba zan cutar da ke ba, kuma ina gaya miki ne gaskiya ne. Idan na ga kin yi kuskure, wallahi koya sai na fahimtar da ke. Don haka sai an jima, kin ga tafiyata. Ta juya. Basira, Basira! Ko juyawa ba ta yi ta dube ta ba. Din da yake gefe can nesa da su, duk da ba jin me suke faɗa ba, amma dai ya san ganin yadda Basira ta tafi a zuciya, sanin yadda suke ƙaunar junansu ne tun daga ƙuruciya, ƙawancensu take tun suna nursery har zuwa jami'a suna tare. Ya ƙariso ta dube shi kawai ta ce, mu je yadin. Suka nufi inda mota ke tsaye. Ta shiga, ya yi fakin.
Gaban Basira ya ce, to ki zo mana mu tafi aminiyar mu, me zafi ne, saurin me kike kamar zaki tashi sama? Ta yi murmushi ta ce, yadin Hajiya ta aike ni, ku je abin ku, ba hanya ɗaya za mu bi ba. Ce to ai sai mu je mu ajiye ki. Ta ce ba zai yiwu ba yadin. Ya ce ko bakin gate za mu kai ki, in ya so sai ki hau mota. Ta ce kar ka damu, na gode. Ya ce yauwa, ina yau ina sha'awar tafiyar kafa ne, na gode kawai yayanmu. Ya sa hannu aljihu fito da kuɗi masu yawa, ce to gashi ki hau abin hawa. Na gode yadin, akwai kuɗi a hannu wadatacce a wurina. Ya dube ta ya ce kin ki karɓa, ki karɓa kawai idan dai har kina so ki tabbatar min ba komai. Ta sa hannu ta ce na gode. Ya ja mota suka tafi. Suka je gida inda babu wadda ya ma wani magana a cikin su. Ya buɗe mota, suna zuwa ta buɗe za ta fita, sa hannu ya riƙo mayafinta. Ta juyo ta dube shi ta ce ya aka yi, ina son magana da ke. Ta ce babu lokacin magana a yanzu, na kula kai ma kana son ka min matsala ne kawai da mahaifina. A kan ka yau aka mini gori wai ni ba 'yar dangi ba ce, saboda ba a san dangin uwata ba, ba a san su ba, saboda kaɗai suna Sudan, kai kuma ɗan dangi ne gaba da baya. Ta sa wani kuka, Dini ba zan iya auren ka ba, wallahi ba zan aure ka ba, ba zan aure ka ba, ko babba zai gunduwa gunduwa da namata. Kuma wallahi ba dan bana son ka ba, a'a, ina jin ka a cikin raina, ina jin ka har zuciyata, sai dai kawai kai ɗan dangi ne, ni kuwa babu ba kowa ba. A yau su Sumayya suka nuna mini kai ɗan dangi ne, kai suke so, don haka wallahi Dini ba zan taɓa auren ka ba, ko me za a min. Ta wacce mayafinta ta fita tana share hawaye. A falo Dini ya samu su Sumayya da Samira suna cin abinci. Ya dubi Sumayya ya ce Sumayya, me ya haɗa ki da Zuhura har zaki mata gori? Ta yi dai futa ya ɗauke mata, ya ce ashe yanzu baki da mutunci, shikenan sai ki mata gori? A ba yaya, don mun yi mata magana kawai, gani muka yi ta fifita wani banza a kanka, shi yasa ne ma na mata haka. To daga yau ba ruwanki da ita, in dai akan wannan ne, ki zare hannunki, ba ruwanki a magana. Ta miƙe a hankali ta furta, wallahi in ta sake sai na mata abin da ya fi haka ma. Me kika ce? Ni ban ce komai ba. Zan dinga faɗa kina faɗa saboda kin raina ni? Ya miƙe kanta ankare ya zabga mata mari, ta zuba ihu tana faman kuka. Ka yi haƙuri yaya, ka yi haƙuri. Hajiya ta fito da sauri, ganin Dini ne yake dukan Sumayya ya sa kowa ya ja bakinsa ya shiru, domin an san Dini sarai bai iya duka ba kuma bai iya fushi ba, baya ma duka ko kaɗan. Tun tasowansa ba su taɓa ganin wanda ya daka ba, sai dai tsawa kan ya yi ma mutum faɗa. Anti Amarya ta ce Dini a yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ya juya ya fita ransa a ɓace. Anti Amarya ta ce me kika yi masa, mutumin da ba haka yake ba? Samira ta mai da magana, ran Hajiya ya so su, ta ce oh, yanzu akan Zuhura da ki Sumayya, lallai Dini ba shi da hankali, yarinyar da ba ta son ka ya kyautata wa kansa, zai kuma zo ya same ni. Samira ta shiga gurin Zuhura ta ce lallai kam kin yi nasara, kin yi nasara, shi yasa ma har kika sa yadin ya da ki Sumayya ko? To kin yi da wa kenan, kin yi wa kanki, an daina faɗa miki gaskiya, ki yi son ranki ba shi kenan ba. Ta juya ta fita ɗakin babarta. Yau Zuhura ita kaɗai ta kwana a ɗakin su, kowace ta yi wurin uwarta. Tana zaune falon mahaifinta kanta a sunkuye, shi kam kallonta kawai yake, yace yaushe za ku kammala makaranta? Ta ce zuwa on 11 ne. Ya ce good, abinda nake so da ke kenan, abinda yasa kuma na kira ki shine zan sanar da ke batun aurenki da Dini yana nan, don haka ki fara shiri. Ta ɗan muskuta ta ce babba, in lokaci yayi ina so a sanar da dangin mahaifiyata, zan kai ki ki samu wata ɗaya a wajen su, in ya so kina dawowa a yi biki. Na gode baffa. Ta yunkura za ta tashi, ya ce a Zuhura. Ta dawo ta zauna, ya ce jiya an ce mini yaron nan ya zo kuma kin fita waje, ban isa na hana ki abu bane. Ta yi shiru yayin da gabanta yake faɗuwa, zuciyarta na tsananin bugu saboda matsananciyar fargaba, tana kuma ji a jikinta za ta iya faɗan gaskiya ko babba zai fahimce ta. Ya dube ta ya ce Zuhura, ba ki tsoron Allah yana kallon ki, mahaifinki ya hana ki abu amma ki ki, yanzu abin da kika yi ya yi daidai kenan? Kina so abin da kika haifa ke ma su yi miki haka? In suka miki za ki ji daɗi? Wai shin ‘'ya'yan yanzu me kuka ɗauki iyaye ne? Me kuka mai da iyaye ne? Shin kina tsammanin ina matsayin ubanki zan so in sanya ki a cikin wuya ne? Wallahi babu uban da zai so ya sa ɗansa ya kasance a cikin wahala. Idan har na isa da ke kuma zan faɗa miki ki ji, to daga yau babu ke babu yaron nan, na gaya miki kenan, tashi ki je. Ko motsi Zuhura bata yi ba, bare ma yayi tsammanin sa ran za ta tashi. Ta dubi mahaifinta, idanunta na zubar da hawaye, ta ce babba, Na fi so in tirsasa zuciyata domin ta so abin da kake so, amma na kasa haka. Na sani ba za ka cuce ni ba, sai dai ita zuciyata ta ƙi karɓan hakan. Ta ƙi karɓan yadi ne. Abin da nake so babba ka fahimta shine tun ɗazu, tun yanzu kafin na zama mallakin Dini, an so ma kirana da ni ba 'yar dangi ba ce, ana mini gori. Dangin uwata ko kaza ba a taɓa gani daga ɓangaren uwata ya zo gidan nan da sunan dangin uwata ba ne. Don Allah babba ka yi haƙuri ka bar ni na samu miji a waje wadda babu wadda zai mini gori ko wannan tijara. Maganar Zuhura ta daki zuciyar babba, ya gyara zama ya ce, Zuhura, abin da yasa nake so na yi miki wannan gata shine duk cikin ‘'ya'yana ke ce kika fita bare daban. Ma'ana ke kaɗai ne uwan, ke kaɗai ne uwanki bata nan, kuma ke kaɗai ne baki da wani ɗan uwa da kuka fito ciki ɗaya, kuma ke kaɗai ce gwal mahaifiyarki ta haifa duk cikin ‘'ya'yana. Shi ya sanya nake so ki auri mijin da zai riƙe mini ke amana, ko da bayan raina zai kula da ke, kuma zan ɗauki mataki akan abin da suka yi miki a cikin gidan nan. Ki tashi ki je abinki. Babba, ina so ka fahimta, ni ba auren Dini ne bana so ba, auren zumunci ne bana so, ka yi haƙuri. Ya dube ta ransa ya ɓaci, tashi ki bani guri. Ta fito tana kuka, lallai yar nan ƴan uwanta suna nan suna nuna mata son kai, babu wadda zai lallashe ta. Gashi Basira tana fushi da ita sam, in sun haɗu a makaranta gaisuwa kaɗai ke haɗa su, in ta kira ta a waya ba ta ɗauka, in ta aika mata sako ba amsa, dole ta je ta ba ta haƙuri. Kukan da take ne ya masifar ba wa Samira tausayi, ta ji tausayinta ba kaɗan ba. Ta shigo ta dube ta ta ce, haba Zuhura, me yake damun ki ne dan Allah? Sanin kanki ne fa bai dace a ce babba yana faɗan magana kin ƙi ba. Kin san fa an ce abinda babba ya hango yaro ko da ya hauri ne bai ganowa. Ki yi biyayya mana, ita ce shawarar da kaɗai zan iya baki. Sau nawa ana abu. Sai kuma abu na biyu, kin tafka babban babban kuskure in dai har zaki sanya yadini ya daki wani a cikin gidan nan. Ba sai kin sanya yayi doka ba, mun san yana son ki. Zuhura ta rage sautin kukanta ta ce, Samira kenan, ku yi haƙuri dukanku, ni ban sashe da ki kowa ba, kuma da na san zai dake ta ba zan faɗa masa ba. Sai da Samira ta ce, ku yi haƙuri, na san dukanku ba ku da adalci, ina cikin matsala, amma duk ƴan uwana ba mai tausayi na, babu mai min faɗa ko kuma wadda zai nuna mini daidai ko wadda zai faɗa min gaskiya. Ki yi haƙuri, saboda mun gani ko mun faɗa miki gaskiyan ba ta da amfani ne, ba za ki yi biyayya ba. Shi yasa ta ce, shi kenan, na gode, zan tirsasa zuciyata don ganin na yi wa mahaifina biyayya wadda ya rage min shi kaɗai a duniya. Kwanaki 3 tsakani tana nan cikin kuka da ɓacin rai ba kaɗan ba, amma cikin matan gidan nan babu wadda ya damu da ita bare ma ya bata shawari. Ta yi baƙin cikinta, ta yi baƙin cikin rashin Basira. Da yamma ta fito cikin riga da siket na material mai kyau kalar baƙi. Ya yi mata kyau sosai kasancewar ta fara, ramarta ta fito. A hankali ta fito ta ce, Hajiya, zan je wajen Basira. Ta ce, babu inda zaki koma ki zauna, sai dai ki ce zaki je wurin lalataccen yaron nan da ya wargaza miki tunani, mahaifinki ya ce kada ki fita. Kalaman sun mata ciwo, ta juya ta koma tana auna kalaman nan sun mata kuna a rai. Ta ɗauki wayarta ta kira Basira, ta ki ɗauka. Ta yi ta tura mata saƙonni, aƙalla ban san adadin su ba ne ma ɗan Hamza. Ta faɗa ta yi rubda ciki tana ta kuka, tana kwance tana kuka, ta jiyo muryar Basira tana sallama. Gaban Basira ne ya faɗi ganin yadda Zuhura ta rame a lokaci ƙanƙani. Ta ajiye mayafinta ta samu gefenta ta zauna, ta zuba mata ido tana kallon yadda hawa yake bin fuskanta, tana jin tausayinta ya mamaye duk ilahirin jikinta. Ta sa hannu ta share mata hawaye tana sharewa, ita ma idanunta suka zub da ƙwalla. Ta dube ta tace, na ji halin da kike ciki. A da ban yi niyyar rabuwa da A da kam na yi niyyar rabuwa da ke Zuhura har abada saboda taurin kanki, kin kasa gane abin da nake so ki gane. Na tambaye ki mana, a yanzu wadda ake miki wannan abin a kansa ya sani? Ina jiye miki ɗa namiji, domin Allah ki wa Allah, ki wa babba biyayya, don wallahi idan kika yi masa biyayya wallahi ba za ki taɓa taɓewa ba. Basira, ina so na yi wa babba biyayya domin shi kaɗai yake so na a duk duniya da kuma duk cikin gidan nan ba mai so na sai shi. Shi kaɗai ne gata na. Na sani idan aka waye gari aka ce yau babba ya faɗi ya mutu, ba ni da kowa. Tun da gashi a halin yanzu har an so mai min gori. Babu wata yarinya da aka taɓa yi wa gori a gidan nan gorin uwa sai ni. Tunda ni dai na sani babu yadda za a yi namiji ya ciki ya haihu shi kaɗai, saboda haka duk inda dangin uwata suke zan neme su. Basira ta ce, ta ya za ki nemo su? Idan na yi aure zan nemo su. To waye zai ɗauki nauyin ya hakan ɗin yin binciken? Ta ce, babbana ya ce zai kai ni kafin aure na.
Har ya sada ni da su, to lallai zan dinga yawaita kai musu ziyara. Wai an ce miki Sudan kan, me kika ɗauki Sudan ne? An gaya miki Sudan bakin asibitin Murtala ne da zaki hawo bus ki bada ₦20 a kai ki? To Sudan ba haka take ba. Ta yi shiru ta ce, ina ga zan sa Baffa ya nema mini aiki ko kuma ya Nura ko ya Dini. Daga ni har Jafar na san za a samo mana aiki. Basira ta ce, wai ke ba za ki bar zancen Jafar ba ko? Saboda yana tare da iyayensa, na sani ba zai taɓa yarda ya ɓata ran iyayensa a kanki ba. Ina so ki yi tunani da Allah, ki yi haƙuri ki auri wadda Baffa yake so saboda ki ji daɗin rayuwarki. Ki sani saba wa iyaye abu ne da Allah baya so. Kina so ke ma ki haihu ƴaƴanki su yi miki haka? To idan har ba ki son haka, ki yi biyayya ga iyayenki. Kina son kwanciyar hankali shine kuma shi kansa yana so ya ku huta. Babu wanda yake so ya aure ya zauna a wahala. Ta ce haka ne Basira, na ji jikina ban kyauta wa Baffa ba, amma na rasa yadda zan cire son Jafar ne a raina. Ki ƙyale ni ki yi mini addu'a saboda ko da na auri Dini dole ne kawai zan zauna ina son Jafar. In za ku iya cire son, ku cire min son sa a raina, wallahi na amince zan auri Dini. Basira ta yi tsaki ta ce, to yanzu kiran da kika min kenan? Ina jin zuciyata kamar za ta fashe, 'yan gidan nan sun tsane ni, Dini kawai suke so. Yaya zan yi? Basira ta ce, abin da nake so da ke shine ki yi biyayya, ba za ki yi nadama ba, kuma ki kwantar da hankalinki, ki nemi zaɓin Allah. Ina ji a jikina Jafar kawai nake so, shine zaɓin da zan nema, ba wai wani abu ba. Shine kawai zaɓin da zan nema Allah ya bani, shine Jafar. Ko ba alheri bane a gare ni, ni dai Allah ya bani Jafar, a haka nake son sa. Basira ta juyo tana kallon ta tace, Zuhura kenan, so ya rufe miki ido. Ina jiye miki ɗa namiji, ina jiye miki namiji. Ke kanki kin san Jafar ba shi da waɗannan siffofi. Ke sai zama yayi zama ake ganewa, haka kuma sai zama ya zama ake fahimtar ɗan adam. Ba a iya yi wa mutum sai Allah. Hajiya ta shigo ta dubi Basira ta ce, Basira, na kula ke ce kike sake zuga Zuhura, to daga yau kada ki ƙara zuwa gidan nan, ki tashi ki fita yanzu. Basira ta ɗauki mayafinta ta ce, Hajiya kenan, ba za ki gane ba, amma dai ki yi haƙuri. Ba ni nake zuga ta ba wallahi, tsakanina da ita shawara ce ta gari. Allah ya sani ban taɓa zuga Zuhura ba, dama na san haka za ta iya faruwa. Zuhura ta miƙe ta biyo bayan Basira tana ba ta haƙuri ta ce, Zuhura, kina so mu shirya da ke? To wallahi muddin kina so mu shirya sai dai ki biyayya ga iyayenki. Kowa ya shiga sallar magariba, Zuhura ta tashi ta fita daga gidan unguwar su Jafar ta isa. Ta nemi yaro ya kira ta, ya fito yana mamakin ganin ta yace, ki shigo mana. Ce sauri nake. Yace ina mamaki ne saboda me kika ki tsayawa nan a makaranta, kuma kin sani fa wannan ranar ita ce ranar mu ta ƙarshe. Ta ce ina jin tsoro saboda bafana ya hana ni mu'amala da kai, amma ina so ka turo iyayenka gidanmu saboda ina son ka. Yayi shiru yana kallon ta, haba Zuhura, abin nan ba zai yiwu ba, abin da zai yiwu shi ake. Ina son ki amma kuma ba ni da hanyoyin mallakar ki, da me zan tura din? Kin san komai? Da a ce na samu aiki ne ma sai na ce za mu ɗauki mataki, abin zai zo da sauƙi. Ina so ka sani Jafar, ina son sanin matsayina a zuciyarka. Yace ke ce ya mace da na so so a rayuwata kuma zan ci gaba da so. Ina addu'a akan lamarin mu, ke ma ki je ki ci gaba da addu'a saboda ina ji a jikina ke ce uwar ƴaƴana. Ina ji ba za mu daɗe ba za mu mallaki junanmu, mu je kawai na raka ki ki tafi gida. Ya raka ta ta hau a daidaita sahu, tana shiga gida suka haɗu da Yanura. Ya ce daga ina kike? Na je gidan su Basira ne. Ce ba babba ya hana ki fita ba? Ai Hajiya ta ce Basira ita take ziga ki, shi yasa ko kike abin da kike so, shine kika fita don kawai ba kya jin magana. Ta juya ta tafi tana kunkune. Ya ce ke dan ubanki zagi na kike? Ta yi banza da shi ta zumburo baki, bata an kara ba ya sa hannu ya ɗauke ta da mari, ta riƙe kunci ta shige gida a gajiye. Tana shiga ta ga Samira da Sumayya suna zaune suna cin abinci, ganin su ne yasa ta shige ban ɗaki ta shaƙi kukanta yadda take so, ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah, sai da ta yi sallar isha tana zaune. Sumayya ta shigo ta ce idan kin gama kuma in kin ga dama ki je, mayan nan naki yana jiran ki. Ta yi banza da ita kamar ba ta ji ta ba. Samira ma ta shigo ta ce Zuhura, ya Dini yana magana. Gaskiya ba zan fita ba. Samira ta ce haba Zuhura, wai me kike so ki jawo wa kanki ne? Ok, ina kaina na jawo wa bake ba, tunda bake na janyo wa baki fita ki bani wuri ki ƙara gaba. Sumayya ta shigo ta ce ke fa yake jira cewa ya ki ce a ce ki zo. Ta ce ki je ki ce masa ba za a zo ba. Gaba ɗaya suka zuba mata ido, ta miƙe daga kan sallaya ta hau gado ta kwanta. Idan ya ga dama ya zo ya ja ni. Sumayya ta ce shi ma ya dini ne, sai ka ce wani maye ɗan iska, me zai Me zai zauna kina masa wani yankwana shi? Yana da kyau shi, yana da asali, yana da kuɗi. Ire-iren ki huɗu in ya ga dama rana ɗaya zai iya aurowa. Ta yi tsaki ta fice. Ita ko Zuhura ta gyara kwanciyanta tana cewa, aikin banza, na kula Sumayya, sai mun yi fito na fito da ita sannan za mu shirya. To shi kenan, nan dai shine inda zan dakata ƙarshen littafi na biyu. Bari mu gani zai zo ya jata ne ko yaya. Ni dai ɗan Hamza na gudu kar a haɗa da ni. Sai mun haɗu a littafi na gaba.